Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Najeriya, yau aka yi jana'izar ɗaliban nan 'yan makarantar sakandare na jihar Kano da suka rasu a wani haɗarin mota akan hanyar su ta komawa gida daga Lagos. Fada ya ɓarke a Gaza yayin da Isra'ila ta kai farmaki akan masu fafutuka na Hamas waɗanda suka yi harba mata roka. Akwai kuma rahoto akan ƙalubalen da wasu mata ke fuskanta a Kenya bayan sun kammala zaman gidan kurkuku. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, yau aka yi jana'izar ɗaliban na 'yan makarantar sakandare da suka yi haɗarin mota a ranar Talatar da ta gabata. Mamatan sun haɗa da malamin ɗaliban da kuma direban motar da suke ciki. Haɗarin da ya faru ne yayin da ɗaliban ke kan hanyar su ta komawa gida daga Lagos, inda suka halarci wata gasar kacici-kacici. Gadin rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kanan.
Yadda aka yi wa ɗaliban da jagoransu da kuma direbansu jana'iza kenan bai ɗaya ƙofar fadar sarkin Kano. Bayan kammala sallar ne kuma aka binne su a makabartar Tarauni. Waɗannan su ne kaburburan da aka shiryawa ɗaliban jihar Kano su shida waɗanda suka rasu sakamakon haɗarin mota da malaminsu da kuma direbansu wanda suka rasu a hanyar Ibadan zuwa Legas a haɗarin motar da ya ritsa da su bayan sun dawo daga gasar kacici-kacici da suka wakilci jihar Kano. Mutuwa ce da ta shafi iyalai da dama, wacce kuma ta taba jama'a da yawa da ma ba su da dangantaka da mamatan. Iyaye da dangi dai sun rabu da 'ya'yan nasu ne da nufin za su je su dawo. To amma sun haɗa da ajalinsu ne tsakanin biranen Legas da Ibadan yayin da motar da suke ciki ta yi haɗari. Kuma hakan yasa sai gawawwakinsu aka dawo da su gida, abinda kuma ya karata da hankalin dangin nasu da ma gwamnati.
Yawwa, to kai masa addu'a.
Dan ajiye shi ne masa addu'a.
Gaskiya ya zo min babu daɗi, domin na san yaro ne mai tarbiyya, yaro ne mai ɗa'a, mai biyayya, kuma Allah ya bashi ɗimbin basira. To amma duk da rashin jin daɗi, babu abin da za mu iya yi face abin da Allah iso. Saboda haka muka ɗauki abin muka dogara da shi ga Allah, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan rasuwa ba wai ta iyalansu ne kawai ba, ba ma ta jihar Kano ba, ta ma duk ƙasa baki ɗaya. Saboda haka wannan abu ya ba mu damuwa ƙwarai da gaske a cikin zukatanmu. To amma kuma a matsayinmu na musulmi dole ne mu tawakkali.
Yanzu dai tuni iyaye da 'yan uwa gami da abokan arziki suka shiga zaman makokin 'ya'yan nasu, waɗanda aka tabbatar da cewa suna daga fitattun masu hazaƙa a ɗaliban da ke karatu a jihar Kano. Yusuf Ibrahim Yakasai daga Kano, Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An samu barkewar rikici a yankin kan iyaka tsakanin Gaza da Isra'ila, wanda shine mafi muni a cikin shekaru 2 da suka wuce. Isra'ilar ta yi ta kai hare-hare da tankoki da kuma jiragen yaƙi a Gaza, yayin da masu fafutuka na ƙungiyar Hamas suka yi ta harba mata makaman roka. Tun cikin watan Oktoban da ya huce dai an samu karuwar hare-haren da Falasɗinawa ke kaiwa akan 'yan Isra'ila. Ga dai rahoton Abdullahi Tanko Bala.
Ga 'yan Isra'ila, fargabar baya ce ke neman dawowa, musamman ma dai a lokacin da bam ya tashi a wata motar bas a birnin Kudus a watan da ya gabata. Tun bayan harin ake wa wata yarinya 'yar makaranta 'yar shekaru 15 Eden Dadon magani na ƙunar da ta samu. Mahaifiyarta Rahel ita ma ta samu rauni. Ta jira tare da babbar 'yarta yayin da likitoci suka farfado da Eden daga doguwar suma.
Do you think you can live peacefully
Kina jin za ku zauna lafiya da Falasɗinawa?
Ga yadda nake gani, zaman lafiya tare da su zai yi wuya. Abin da ke faruwa ya nuna ba sa son zaman lafiya.
Wanda ya kai harin, Abdulhamid Abu Surur da ake kira Abed, mai shekaru 19, ya rasu sakamakon raunukan da ya samu. Abed ya yi karatu sosai. Iyayensa a Bethlehem suna da dogon tarihin adawa, a wasu lokutan ma da makamai akan Isra'ila. Mahaifiyarsa ta san yana cike da bakin ciki, to amma bata san ya kai ga yadda har zai so ya kisa ba.
Yana ganin suna mamaye mu, sun ƙwace mana ƙasa, suna kashe mu, suna yi mana abubuwa da dama da ke baƙanta mana rai, ba sa son zaman lafiya.
Ya kike ji game da shi? Kina alfahari da abin da ya yi?
Mu Falasɗinawa ne, kuma ka san duk jama'a suna son 'yanci. Dole ne mu sadaukar da rayuwarmu.
Kina nufin dole ne ku sadaukar da rayuwarku domin 'yanci?
Kwarai kuwa.
A shekarar 1967, Isra'ila ta ƙwace tsohon birnin Kudus da sauran yankunan da yanzu Falasɗinawa suke son kafa ƙasarsu. Falasɗinawa dai sun ce daga ɓangaren su tarzoma martani ne na mamayar ƙarfi da yaji. Gwamnatin Isra'ila ta ce gaskiyar matsalar ita ce Falasɗinawa suna koya wa 'ya'yansu ƙin jini. Abin damuwa game da makomar tarzomar da ake fuskanta yanzu shine cewa ya zama ruwan dare. Ga kowane ɓangaren katangar dai akwai rashin yadda da kuma ƙin jinin juna. A ƙarshe dai ɓangarorin biyu suna da zaɓi, walau ci gaba da rikici har abada ko kuma zama domin yin maslaha.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu zanga-zanga sun ƙona makarantu fiye da 20 a lardin Limpopo na arewacin Afirka ta Kudu. Haka zalika sun datse hanyoyi tare da ƙona tayoyi. Duka don nuna fushinsu da wani shirin hukuma na sake shata iyakokin gundumomi a gabanin zaɓen ƙananan hukumomi. Ɗalibai dai sun ce shirin zai iya shafar kuɗaɗen tallafin da suke samu na ɗaukar nauyin karatunsu a jami'a. Firaministan Turkiyya Ahmed Davutoglu ya sanar cewar zai murabus bayan ya samu wasu jerin saɓanin ra'ayi a bainar jama'a da shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan. Jagoran 'yan adawan ƙasar ya bayyana wannan al'amari da cewa juyin mulki ne na cikin gida. Masu aiko da rahotanni sun ce murabus ɗin na Firaministan zai ba Mr. Erdogan ɗin damar ƙarfafa mulkinsa. Tsangwama na ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da mata da yawa ke fuskanta bayan sun kammala zaman kurkuku. A Kenya, alal misali, da dama daga cikin irin waɗannan mata suna shan wahala wajen samun aikin yi ko kuma samun karɓuwa a cikin al'umma. A wasu lokuta ma har danginsu na ɗari-ɗari da su. Gadi Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Betty Kiriwi ta daɗe tana jiran wannan rana. Ta shafe shekaru 10 a gidan kaso saboda aikata laifin kisa ba da gangan ba. Galibin matan da ke nan an tsare su ne saboda laifuka kamar karuwanci. Zaman gidan yari ya ɗauke musu kima da martaba yadda bayan sun fito da yawa daga cikinsu kan sha wahalar sake sabuwar rayuwa. Teresa Njoroge mace ce wadda ta san irin yadda yake da ciwo ka sake gina rayuwarka bayan fitowa daga gidan yari. A shekara ta 2011 an ɗaure ta bisa kuskure akan zamba. Ta shafe watanni 8 a kurkuku kafin alkali ya wanke ta daga dukkan zarge-zargen ya kuma kori ƙarar.
The stigmatization that came with it.
Kyamar da ake nunawa ta sa na fahimci cewa bayan ma na gama hukuncin ɗaurin da aka yi min, hukuncin ya ci gaba da bina kamar fatalwa duk inda na je. Ana ɗauka ta tsohuwar mai laifi, babu wanda yake son ya ɗauke ni aiki. Da taimakon iyayena na shawo kan halin da na shiga.
Idan kuma muka koma gidan yarin, yadda rayuwa ke da wuya ga waɗannan matan da ke tsare, wasu daga cikin manyan ƙalubalen da za su fuskanta na da yawa. Ƙyama tare da rashin aiki na iya tilasta musu sake komawa abin da tun farko ya kawo su wannan wuri.
To a fagen wasanni kuma yanzu haka an wato Liverpool na fafatawa a gida da Villarreal a zagayen semi-finals karawa ta biyu na gasar cin kofin Europa. A karawar farko Villarreal ce ta yi nasara da ci ɗaya mai ban haushi. A halin yanzu dai Liverpool ɗin tuni ta ci ƙwallo guda, Villarreal kuma na nema. Dan wasan tsakiya Emre Can ya koma bugawa Liverpool ɗin bayan ya yi fama da rauni. Liverpool dai na ƙoƙarin cin kofinsa na farko ne a ƙarƙashin manaja Jurgen Klopp. A wasan tennis kuma ɗan wasan da ke kan gaba a duniya Novak Djokovic ya yi nasarar zuwa zagaye na gaba a gasar Madrid Masters bayan ya doke Roberto Bautista. A sauran wasannin na yau kuma Rafael Nadal ya doke Sam Querrey na Amurka, sannan mai riƙe da kambun Andy Murray ya lalasa Gilles Simon na Faransa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.